سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'du, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma, wanda a yau muna 18 ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya dace da 18 ga watan uku shekara ta 2025. A jiya mun tsaya a aya ta 58 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Namli. Yau za mu tashi farkon aya ta 59, faɗin Allah ta'ala: qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ce: qul alhamdulillah. Ka ce godiya da yabo ta ya tabbata ga Allah. Wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Amincin Allah ya tabbata ga bayin Allah allazina istafa, wanda Allah ya zaɓe su. Allahu khairun. Allah ne yafi amma yushrikuna, ko kuma abin da suke wa Allah tarayya da shi. Wane ya fi cancanta a ce an bauta wa Allah? Allah ko kuma gumakan da su suka kirkiro su? Fadin Allah ta'ala cewa qul alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah. Alhamdu yana nufi as-sana, sannan kuma kalmar alhamdu wani lokaci tana ɗaukar ashukur, godiya. Amma asalin kalmar alhamdu tana nufin yabo. Galiban idan ka ɗan adam yana yaba abu, to abu ne wanda yake ganin cewa ya cancanci ko ya siffanta da wasu siffofi da ya kamata a ce a yaba shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda ya kai Allah son yabo, shi yasa Allah ta'ala ya yabi kanshi. A wurare da dama zaka ga Allah ta'ala ya yi kanshi kirari da yabo da jinjina akan wasu ayyuka da shi Allah ta'ala yi. Kuma dama ayyukan Allah, ko da ka ga mutum ya yi ƙoƙarin kamanceceniya da Allah a cikin wani abu da Allah yi, to shi ma yana daga cikin aikin Allah, domin Allah ne ya yi shi kuma har ya ba shi ikon yi. Ina ba za mu fahimta. Alhamdu, godiya. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam gami da abubuwan da Allah ta'ala ya fi so na ambatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da Allah ya fi so shine abin da Allah ya kimsa wa mala'iku yinsa, shine subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. Wannan kalmar guda 100 kawai idan ka yi, Allah ta'ala ya alƙawarin sai ya kankare ma ƙananan zunubanka ko da sun kai yawan girman teku, kumfan teku. Wani zai ce a ƙananan ne ake kankarewa. Abinda za ka lura, malamai suka ce bari ganin ƙaramcin laifi, dubi girman wanda kama da shi ne Allah. A yau duk mutumin da za a ga yayi tsaki ko tsoki ake cewa ko yayi shi ga yayan shi ko ga mahaifin shi, sai an ga cewa yayi rishin ladabi, yayi rishin muni, bai kyauta ba. Sabanin idan da za a ga kanan shi yayi abin da bai takara ya kara ba, ya bige shi. Da bugo da tsoki wanda ya fi muni? Bugu. Amma wa ake dubawa? Wa kaiwa. Shi yasa Allah ta'ala da ya zo game da iyaye sai ya ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Kada ka kuskura sai gai wata magana kai ta afi kash, wannan abin da aka yi bai yi ba, kake haka inda iyaye ba wai abu ba ne bai yi ba, suƙin ne ake duba, bai kamata a ce an yi musu ba. To subhanallahi wa bihamdihi yana daga cikin abin da Allah ta'ala yake kankare zunubin bawa. Sannan sai a wani hadisi Annabi ya ce ahabbul kalami ila Allah arba'u. Abubuwan da Allah ta'ala ya fi so a maganganu guda huɗu ne, shi ma dai alhamdu tana ciki. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan idan dan adam ya yi su, su ne kalmomi da Allah ta'ala ya fi so, domin akwai yabo ga Allah.
Akwai godiya ga Allah, akwai kambama Allah da yi wa Allah kirari, da kuma cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, shine la ilaha illallah. Wannan kalmomi ba wai samun lada kaɗai ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta da zubar da zunubin bawa suna yi. Idan kana so kuma ka cike haske akan haske, nurun ala nur, sai kai albaqiyatu salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Kaga biyar kin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hunnal baqiyatu salihat, sune albaqiyatu salihat, abubuwan da suke wanzuwa wanda bawa babu wani abu da dan adam zai farin ciki a gobe kiyama in ya gani irin wa'annan kalmomi guda biyar a cikin littafin shi. Wa'annan guda biyar. A wani wurin Allah ya ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban, sai ce me? Wa khairun amala. Ladan su yafi matsayi a wurin Allah. Sannan duk abin da ɗan adam zai buri a duniya a bashi, idan aka kwatanta da abin da Allah zai baka in kai wa'annan guda biyar, wa'annan guda biyar kin sun fi falala, domin wa'annan karewa suke, wannan ko ba sa karewa. Wal baqiyatu salihat. To sai Allah ya ce qul alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah. An tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa cikin azzakiruna Allah kaseeran wa zakirat, su wane ne Allah ya fi so? Cikin masu yawan ambaton Allah, su wane ne Allah ya fi so? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhammaduna, masu yi wa Allah godiya, masu faɗin alhamdulillah. Domin bawa duk inda yake yana cikin ni'ima. In daɗi ya zo ma, ka yi wa Allah godiya sai ya ƙara. In wani abu ya zo sabanin haka, ka yi wa Allah godiya. Ai kana cikin wata ni'ima ce, wani abu ne ya zo ma, amma da za a auna rayuwar gabaki ɗaya, alherin da Allah ya ma ya lillinka linkin baninkin abin da ka samu kanka na jarrabawa ta ɗan lokaci kaɗan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wani abu ya faru wanda ba daɗi, ba shi yake so ba, sai ce alhamdulillahi ala kulli hal. Haka ake so. Ko da wani abu ne ya zo ma mara daɗi, bayan ka yi istirja'i, kai godiya ga Allah, alhamdulillahi ala kulli hal. Wani ashe abu kaza ya faru, sai ka ce wallahi haka ne, alhamdulillahi ala kulli hal. Wani ya zo ma abu kaza inda wanda aka tanada, kayi lodin kaya, mota ta kama da wuta ko na maka wata, kaga ba ƙaramin asara bace. Bayan ka istirja'i sai ka ce alhamdulillah. An samu ɗaya daga cikin magabata, ɗan kasuwa ne, yana da shago. Sai aka zo ana mishi jaje, wani ashe shagon ka ƙone waye? Ana gaya mishi labarin shago ya ƙone, yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Sai ce alhamdulillah. To wannan abin ya ba kowa mamaki. Sai aka ce mishi a ƙonewar shago me ya alhamdulillah? Shagon ya ƙone kuma ka rinka ce alhamdulillah? Sai ce ƙwarai, bayan na mai da al'amari na zuwa ga Allah, shine istirja'i, dole in yi godiya ga Allah. Ai ni mutum ne ma abocin barcin rana, kuma wani lokaci a shagon nake barcin rana. Sai Allah ya kaddari ina gida shagon ya ƙone. In Allah ya ga dama, da ni da shagon da sai mu ƙone. Yana yiwa ko baya yiwa? Suka ce yana yiwa. Yace shi yasa na yi wa Allah godiya da ya bani da raina, ya amshi wani abu daga cikin abin da Allah ya bani. Idan aka lissafa abin da Allah ya bani da abin da ya amsa, wannan kaɗan ne. Ya baka rayuwa, ya baka hankali, ya baka babban ni'ima, ni'imar musulunci. Duk abin da Allah zai amsa a jikin ɗan adam, idan ya duba sai ga cewa Allah ya bar shi da abubuwa masu yawa, su ma kuma Allah ne ba shi. Hadisi ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akwai wani bawan Allah wanda ɗa ɗaya gare shi tallin tal. Allah ta'ala ya aiko mala'ikan mutuwa da mataimakansa, suka zo suka amshi ran wannan bawan, dan wannan mutumin. Ana ga mai cewa wani fa, wani lokaci yayi, ya rasu, ya rasu. Dai istirja'i shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana karewa sai ce alhamdulillah. Mala'ikun nan da suka amshi rai sun tafi. Allah ta'ala ya ce da kuka amshi ran masoyin bawa na, me ya faɗa? Suka ce istarja'a wa hamidak, istirja'i yayi kuma ya gode maka. Sai Allah ta'ala ya ce ku je wuri kaza a aljanna, akwai hili mai faɗi kaza. Allah ta'ala ya ce ku gina mishi gida na musamman, ku kira gidan da sunan gidan godiya. Ya rasa ɗa amma ya sami gidan aljanna. Asara aka yi ko riba aka ci? Riba aka ci. Sannan ɗan da aka amsa yana yaro ɗan ƙarami, Allah ta'ala ya fishe shi, shi ma kuma ɗan aljanna ne, baban ɗan aljanna ne, Shi yasa Allah ta'ala ya ce innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kai haƙuri. Idan kuma wani abu ne ya zo na jin daɗi, to kada kai wa Allah godiyar mai. Akwai wanda yau da za a samu a yi nomin shi wani babban matsayi, ko ya samu wata haraka, ko a yi aure, ko a yi wani abu, abu dai wanda za a ce ana yabawa wane ya samu, a madadin ya yi wa Allah godiya sai yi wa Allah butulci. Me butulci? Shine sa ni'imar Allah wurin sabon Allah. Ka ɗauko abin da Allah ya baka na dukiya da bai ba wani ba, ka kira waɗanda za su saba wa Allah, sawa'an suna ne, sawa'an aure ne, a ka samu ƙarin girma ne, a matsayi ne aka baka, ka yi amfani da ni'imar Allah. Dan Allah wanda ya ma wannan matsayi ba a godiya kamata yi. Saboda akwai irinka ko ire-irenka masu neman wurin Allah bai ba su ba, sai ya baka, amma sai ka ba Allah godiyar mai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam idan abu mai daɗi ya zo mishi, ko da labari ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce alhamdulillah, ko ya yi da sai ya ce alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Godiya ta tabbata ga Allah wanda da ni'imar shi kyawawan abubuwa, daɗaɗan abubuwa suke cika. Duk abin da ka gani na ni'ima daga Allah ne. Fa ma bikum min ni'matin sai ce fa min Allah. Duk abin da ya zo muku na ni'ima daga wurin Allah ne. Shi yasa kaka yi alfahari, kuma kada ka sanya ni'imar Allah wurin saba wa Allah. Ka yi wa Allah godiya, sai Allah ta'ala ya ƙara. Shi Allah ta'ala ce qul alhamdulillah, ko ce godiya ta tabbata ga Allah. Kuma ƴan aljanna a nan duniya ai ba wanda ya isa ya shiryu sai da izinin wa? Sai da izinin Allah. Idan suka gansu a aljanna, ba rigima komai, ba tashin hankali, ba yunwa, ba kishirwa, ba tsufa, ba mutuwa, ba komai. Abinda za a ce matsala ce an bar ta a nan duniya. Wa qalu alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Godiya ta tabbata ga Allah da ya shiryar da mu musulunci har muka bi Allah muka samu wannan gidan. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu isa mu shiryu ba, laula an hadana Allah, ba dan Allah ya shirye da mu ba. Shi yasa idan ka ga wani akan bata, kai fatan Allah ya shirye shi. Kada kai mamaki ya aka wani ya lalace. Malamai suka ce kai mamaki ya aka wani shi, domin gini shi yake da wahala ba rushewa. Ana iya rusa gini rana ɗaya, amma ba a iya gini rana ɗaya. Shiriya ta Allah ce. In ka ganka akan hanyar shiriya, to kai wa Allah godiya. In ka ga wani akan bata, in kana da damar da za ka yi mishi nasiha ba tare da ka kunyata da shi ba, yi mishi. In ba damar ba zai yi ba, to kai mai addu'a. Yanda ɗanka ko wani naka idan ka ga ya kan gari, me kake yi? Addu'a. Haka wani ma wanda ba naka ba, in ka gan shi akan gari, yi mai addu'a. A sanadiyar addu'ar da kake, Allah ya shirye da wani lalatacce a anguwar, ai dan wani ne. A sanadiyar haka kai ma sai Allah ya shirye da ɗanka. Amma kuskure babba shine idan aka samu barawon kaji a anguwa, sai mutane su rinka tsine mai, to idan ya lalace sai rinka satar raguna. Wannan shine ka'ida. La'anul mu'ayyan la yajuz. Wani barawo ne, an sani barawo ne, to kada ku tsine mishi. Amma umuman ku ce Allah ya tsine wa barayi ba laifi ba ne, amma barawo wani bai halatta ba. Dan fashi wani mai laifi kaza, idan da satar kaɗai yake yi, sai ya zamanto yanzu ya tashi daga sata a anguwa, in yayi ta anguwar da daddare, da rana sai ya tare mutane da makami ya amsa. Ko kuka mai addu'a ya lalace. Godiya idan ni'ima ta so, qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Amincin Allah ya tabbata ga bayin Allah da Allah ya zaba. Zabi ne na Allah. Allah ta'ala ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka shi yake halittar abin da ya ga dama, bi ma'ana shi yake irin halittar da ya ga dama, wa yakhtar, kuma Allah ya zabi. A gidan a kanninka akwai yayinka, sai a samu wani ɗaya daga cikin wanda ba shi ba ne babba ko ba shi ba ne na ƙasa gabaki ɗaya, sai Allah ya bashi wata ni'imar da kannun ba su da, sannan yayin ba su da, kai baban ma ba da. Ana samu ko ba a samu? Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Wannan tsari ne na Ubangiji. Wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Ibadullahi allazina istafa, bayin Allah nan da ya zaba, malamai suka ce su ne. Na farko annabawa da manzanni da kuma mala'iku. Fasara ta farko kenan. Fasara ta biyu shine duk musulmi yana cikin zababbin bayin Allah, sai dai a zaɓin wani ya fi wani. Haka ne Allah ta'ala yake game da fasara ta farko, Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan Wa minan nas. Allah yana zabar wanda ya ga dama a cikin mala'iku da kuma cikin mutane ya bashi wani matsayi da bai ba sauran. Da Allah ya zabi mala'ika Jibril, sai sa shine manzo kuma shine babba a cikin mala'iku gabaki ɗaya. A cikin mutane sai Allah ya zabi annabawa. A cikin annabawa Allah ta'ala ya zabi manzanni. A cikin manzanni Allah ya zabi guda biyar, su ne ulul azm. A cikin biyar ɗin Allah ya zabi guda biyu, Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim. A cikin su biyu sai Allah ya zabi zababben zababbu, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdullahi dan Mas'ud ya ce yanda Allah ya zabi manzan Allah, haka Allah ta'ala ya zabi sahabbansa dan su zamanto su ne mataimakan shi, su ne sirikan shi, su ne makwabtan shi, su ya aura daga gidansu, su ne annabi ya aurawa. Zabi ne daga Allah. Shi yasa tuna nan duniya, ana tun suna nan duniya Allah ta'ala ya ce ya yarda da su, radiyallahu anhu wa radu an. Da Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajar, sai jami fa'alima ma fi qulubihim. Allah da yarda da sahabban nan dan ya sa abin da yake cikin zuciyarsu ne. Allah ta'ala ba zahiri yake duba ba, shi zuciya yake dubawa. Kuma zuciyar nan da ita ce ake tsira gobe kiyama. Yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Fasara ta farko, zababbun nan da ake magana su ne mala'iku da annabawa kamar yadda faɗa. Fasara ta biyu, su ne musulmai waɗanda kuma suke suna karatu alqur'ani. Allah ya ce summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sai ce fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun, sai ce wa minhum sabiqun bil khairat, sai ce bi iznillah. Zababbu ne daga cikin bayin Allah, akwai zalimun li nafsi wanda ya zalunci kanshi, yana da'a yana zunubi. Wa minhum muqtasidun, akwai da shi ko muqtasid ne, babu zunubi amma farilla kada yake, bayan nafila, baya sabo, amma ya tsaya farilla kawai baya nafila, muqtasid kenan. Wa minhum sabiqun bil khairat, akwai wanda kuma yake sabiqun bil khairat, shine wanda shi yana kaucewa sabo, sannan in yayi farillar nafila ma yana bata muhimmanci, kai tsammanin farilla ce. In ya ga baka nafila baya damuwa, kuma ba lalle ba mai ma nasiha, amma shi zai ƙoƙarin yayi saboda ya san cewa nafila ita take cika farilla. Ina ba zan fahimta. Hadisi ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce idan aka je kiyama, farkon abin da Allah zai ce ayi wa bawa musulmi hisabi shine sallah. Bawa musulmi dama ya zo da musulunci, sai a ce to a binciki sallar shi. Idan aka duba farilla ta cika, annabi ya ce faqad faza wa aflah, ya tsira ya rabota, ya tsira daga wuta ba makomashi bace. Aflah ya rabota, aljanna ce makomashi. Domin akwai wanda ya tsira daga wuta amma bai shiga aljanna ba, hankali bai gama kwanta ba. Akwai wanda kuma kai tsaye ya je wutar saboda an yi hisabi zunuban shi sun fi ladan shi, kuma bai samu ceto ba na mai ceto. In musulmi ne zai kaso daga baya dawo shiga wuta. To amma duk wanda aka je sallah ta yi daidai, annabi ce faqad faza wa afla, ya tsira, ya tsira daga shiga wuta, sannan kuma ya rabu daga ina? Da shiga aljanna. Wa'annan gabaki ɗayan su wanda Allah ya gadar wa littafi, mai yin laifi yana yin da'a, amma da'a shi tarin jayi sabon shi. Ga wanda shi kuma a zunubin nashi kaɗan ne, amma fa farilla baya wasa kai, azumi na farilla baya wasa, an sallah ta farilla baya wasa, amma nafila rago ne wurin nafila. Shi ma dai wannan ya ɗara wancan fari. Sai kuma sabiqun bil khairat, wanda shine duk wani abu da aka ce na farilla zai nafila ma baya bari ta kuce mishi. Kuma wannan irin tunani ne ɗan kasuwa. Ka je ka samu mai commerce general, in kai ko shi a shagon shi komai yana saidawa, akwai abin da zai saida ya ci riba jika 2, akwai wanda in ya saida dala 40 zai ci, kuma bai rena wannan dala 40 kin ba da saboda jika 2. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Saboda mi wannan yana tafiya. Shi yasa wurin neman aikin lada kada ka rena lada. Sannan wurin zunubi kada ka ce a wannan ƙarami ne ba komai. Ai ba kai ka saba kanka ba, ba Allah ba ne ya ce ba komai. Ina ba zan fahimta. Kowa fa daga ciki mai sabo ne, amma abin da Allah ta'ala baya so shine ganganci wurin sabon Ubangiji. Wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Fasara ta uku da malamai suka yi su ne amincin Allah ya tabbata ga bayan Allah da Allah ta'ala ya zaba, su ne dukkanin musulmai gabaki ɗayansu. Zabi ne daga Allah. Kaga musuluncin nan, kai baka taba ganin Allah ba amma ka yarda akwai Allah. Baka taba ganin manzo Allah ba amma ka yarda akwai manzo Allah. Wallahi zabi ne daga Allah.
Akwai dai daga cikin tabi'ai yake ga baban shi, baban sahabi ne, ya ce baba, kun ji daɗin kun gamu da manzon Allah, kun zauna tare da shi, kun ci abinci tare da shi, kun yi bulaguro tare, kun zauna a gari tare, wannan ba ƙaramin falla bace. Sai ce mishi diba, ka tsaya inda Allah zai ka yi wa Allah godiya, ka taso ka isko iyayenka musulmi, garinku musulmi. Yace samun mutum ya isko manzan Allah a lokacin da duk duniya kowa ya ce ba mu yarda ba, shi ya ce yana cikin waɗanda suka ce sun yarda. Ba mu gaskanta ba, duniya ba su yarda ba, kai ka gaskanta, wasu su karyata ku gaskanta, wasu su kafirce ku ku yi imani. Yace wallahi zabi ne daga Allah, zabi ne daga Allah. Sai sa Allah ta'ala ya ce qul alhamdulillah, ka ce amincin Allah, godiya ta tabbata ga Allah, wa salamun ala ibadihi allazina istafa, amincin Allah ya tabbata ga bayin Allah da ya zaɓe su. Allahu khairun, Allah ne ya fi cancanta abota mishi, amma yushrikuna, ko abin da suke wa Allah shirka da shi. Bismillah.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Bayan Allah ta'ala ya ce Allahu khairun amma yushrikun, Allah ne mafi alheri, Allah ya fi cancanta abota ko kuma waɗanda suke min shirka. Yanzu sai Allah ya zana wasu abubuwa wanda shi kadai yayi. In ma baka san, in aikatari a ce mutum bai san waye Allah ba, to da halittun Allah ake gaya wa mutum waye Allah. Ina ba zan fahimta. Al-khalqu yadulluna ala al-khaliq, halitta sun isa su nuna akwai mahalicci. To sai Allah ta'ala ya zana wasu abubuwa wanda ba wanda ya sai ce ma ga wani wanda shi ma yayi irin nashi ko da ƙarami babu. Na farko Allah ta'ala ya ce amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa anbatna bihi hada'ika dhata bahjatin ma kana lakum an tunbitu shajaraha a ilahum ma Allah. Allah ya ce yanzu wanda ya halicci sammai ya halicci kasai, wa anzala lakum, ya saukan muku, minas sama'i, daga sama, wasu malamai suka ce minas sahabi, daga girgije, ma'an, ruwa, fa ambatna bihi hada'ika, Allah ya ce muka tsirar da hada'ika, gonaki, garake, ciyayi, shukoki, zata bahja, ma'abota ƙayarwa, wanda in mutum ya gansu za su burge shi. Ma kana lakum an tumbitu shajara, Allah ya ce ba ku isa ku iya tsiro da abin da kuka fito da shi ba. A ilahu ma Allah, akwai wani abu bauta tare da Allah wanda ya kama ma Allah akai? Babu. Allah ya ce bal hum qaumun ya'diluna, su kafirai suna daidaita Allah da wani ne, amma babu wanda yake daidai da Allah. Wa'annan abubuwan ba wanda ya ce maka shi ya sama, kuma ba wanda ya ce ma da Allah ya sama wani abun bautan shi shine ƙasa. Duk wani aikin Allah ne. Ba wanda ya ce ma girgije shine ya kawo shi ko shi ya saukar da ruwa. Duk wannan aikin Allah ne. Sannan sai Allah ta'ala ce fa ambatna bihi hada'i. Hada'i jam'i ne hadika. Hadika ita ce garka. Idan aka yi ruwan sama, mutane za su zo su yi shuka, sai ta fito. Kai inda ma ba ku shuka ba, ciyawa tana fitowa ko ba ta fitowa? Don me? Allah ta'ala da yi ruwa ba dan ku kadai ba, yayi dan dabbobin. Allah ta'ala ce akhraja minha ma'aha wa mar'a wal jibala arsaha, sai ce mata'an lakum wa li an'amikum. Allah ta'ala shi ya saukar da ruwa, shi ya fito da mar'a, wurin kiwo, dan ku ci, mata'an lakum wa li an'amikum, domin ya zamanto abincinku da za ku noma daga wannan ruwan da Allah ta'ala ya saukar ko ya bubbugar ko ya aje a kogi ko kuma a cikin tankuna da kuke amfani da su. Mata'an lakum wa li an'amikum, domin ku ci sannan kuma dabbobin ku ci. Ba wai kai ba, hatta da dabba da kake so ta yi kiba ka yanka ka ci, kuma Allah ta'ala yake ciyar da ita. Duka wannan aikin Allah ne. Fa ambatna bihi hada'ik, sai ce za ta bahja, ma'abuta ƙayarwa, ƙayatarwa. Duk mutumin da ya ga gona ko ya ga wani abu zai ga ya burge shi. Yau duk mutumin da ya gida, Duk abin da aka samu aka ƙayata shi aka yi kaza, sai an yi ƙoƙari a ga cewa an yi shuke-shuke a cikin shi. Haka ne? Sannan da damana in ka wuce wajen gari za ka ga tsanwa shar, sai ka ga hankalinka ya kwanta. Me yake nuna ma? Za ta bahja. Allah ta'ala ya fitar da tsirrai da suke kwantar da hankalin ɗan adam su faranta mishi da rai. Allah ta'ala ya ce ma kana lakum an tumbitu shajara, ba ku isa ku tsiro da wannan abin da muka tsiro da shi ba, inji Allah. A wani ma sai Allah ta'ala ya ce a fara'aitum ma tarsu, ba ku ga abin da kuke tonawa ku shuka ba? A antum tazra'una, sai ce mi am nahnu zari'un, ku ne kuke tsiro da shi? Da ka sa wake mai kai, da ka shuka hatsi mai kai, ka sa dawa mai kai, dawowa gida kai ka kwanta. Da ka tona ka sa a rami sai da ka kawo kafa maka danna. Inda hankali ko a tunani da adam ya kamata duk abin da aka danne yayi ƙasa. To sai ka dawo gida, wa zai kumburar da shi ya sa ƙasa ta tsage ya tsoro? Aikin Allah ne. Sai ka ji mutum yana cewa zan je ke waya, me yayi? Shuka yi, amma tsirarwa wa aikin Allah ne ba aikin shi ba. Ya je waya, je ka duba ka gani, ta abin da ya shuka ya tsoro, abin da ma bai shuka ba ya tsoro. Dan adam kenan, sai ya je ya nome abin da shi bai shuka ba. Wa ya fito da shi? Allah. Wanda ba naka ba ka cire kamar naka. Haka ne zaka je ka nome, sannan sai abin ya sake yi. Kana gani sai ka ji ya ce a hatsi ya haukara, dawa ta haukara, masara ya haukara. Wa zai fito da shi? Aikin Allah ne. To shine Allah ta'ala ce ma kana lakum an tumbitu shajara a ilahu ma Allah, ay a ilahu ma Allah khalaqa hadhihi. Akwai wani makamancin Allah wanda ya kama ma Allah suka irin wannan halitta? Bal hum qaumun ya'dilu, su dai mutane ne wanda suke daidaita Allah da wani. Wasu malamai suka ce ya'dilu da kalma al-udul, kaucewa. Su dai mutane wanda sun kauce wa gaskiya, domin duk wanda zai hada Allah da wani alhali ya san shi wani nan bai komai ba, Allah shi ya komai, kai shi ma wani Allah ne shi. Duk wanda zaka ce mai daraja ne, Allah ne halicce shi. To dan me yasa ba zaka bauta wa mahalicin mai daraja ba, ka ya zamanto shi wanda kake bautawa? Bismillah.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Daga cikin abubuwan da Allah ta'ala yake banta da yin su, ba wani wanda ya isa yi su sai Allah. Allah ya ce amman ja'ala al-ardha qarar, yanzu wanda ya sanya ƙasa ta zaman tabbatacciya, kuke yin gini a kanta ba ta motsawa. Waja'ala khilalaha anhara, ya sanya koguna da ƙoramu a cikin ƙasa. Sai ka isko tsakanin gari da gari an samu ruwa, ko a wani garin an samu kogi ya fara daga wuri kaza ya kare a wuri kaza a ƙasa ɗaya. Shine waja'ala khilalaha anhar. Anhar jam'i ne na nahar, shine kogin da za a iya shan ruwan shi, za a iya bar ruwa, za a yi abubuwa makamantan haka. Waja'ala laha rawasi, ya sanya wa ƙasar tiraku. Shine dutse da kake gani, shine turke da ya hana ƙasa ta motsa, an tabi da biku. Duwatsu da kake gani, ko babu su a garin ku, akwai su a ƙasar ku. In babu su a ƙasar ku, akwai su a nahiyar da kuke ciki, kwantinan inda kuke ciki. Allah ya sanya wa'annan duwatsu su suke hana ƙasa ta motsa. Turke ne, gimshiki ne da yake hana ƙasa ta motsa. Allah da ya ƙasar shine ya sanya wa'annan duwatsu, domin asalin ƙasa a haka take da ita da sama a haɗe. Bayan an ɗaga sama sai ta zama a cure, daga baya sai Allah ta'ala ya baje ta. Allah ya ce awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratkan. Allah ya ce fa fataknahum, sai ta waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Da sama da ƙasa a haɗe suke haka, haka Allah ya halice su. Daga baya fa fataknahuma, sai muka raba su, sama ta je inda take, ƙasa ta tsaya inda take, amma wada a ture take. Sai Allah ta'ala ya ce wal arda ba'da zalika dahaha. Bayan Allah ta'ala bayan ya daga sama, sai Allah ya baje ƙasa sai ta koma yadda take. Akhraja minha ma'aha wa mar'a, sai ce wal jibala arsaha.
Allah ya kafa duwatsu a ƙasa domin kar ƙasa ta motsa, an tamida bikum kenan. To shine Allah ta'ala ya ce wa ja'ala laha rawasiya, Allah sanya wa ƙasa ta zama tana da turaku, yanda za ka yi tirke ka kulle dabba ka ba ta iya bari inda take, haka Allah ta'ala ya sanya duwatsu suka tsayar da ƙasa inda take. Wa ja'ala bainal bahraini hajiza, sannan tsakankanin kogi, teku guda biyu, Allah ta'ala ya sanya hajizan, iyaka da take hana wannan ruwan ya haɗu da wannan ruwan. Akwai koguna guda biyu a ƙasashe da dama, har ma daga nan cikin ƙasashen Afirka, yankin Sudan, za ka isko ruwa ne guda biyu sun haɗu, kogi ne guda biyu, da annaharul abyad da kuma al'azraq. Ruwa ne za ka wasu gashi ne Nilul Azraq da Nilul Abyad. Wannan za ka gan shi bula bula ruwan shi in ka gani, wannan kuma fari. Sannan akwai inda za ka zo ka isko kogi ne guda biyu suna tafiya a haka, wannan launi shi kaza, wannan launi shi kaza, ɗanɗanon su ma daban ne. Wannan yana da gishiri, wannan baya da gishiri. Masu aiki a cikin ruwa, mutum yana jin kishirwa ba zai sha a nan ba, sai ya karkato ya zo nan inda kirkwai babu gishirin, sai ya ɗauki ruwa a nan. Abin da zai baku mamaki, ana kama kifi daga inda babu gishiri a jefa shi mai gishirin ya dawo, na nan ma mai gishirin in aka ɗauke shi aka kai shi can dawowa yake. Allah ya kaddari wannan a nan zai zauna, wancan a can zai zauna. Ba wannan fi ba mamaki ba, Allah ya ce waje ala bainal bahrain hajiza. Allah ya sanya wata katanga tsakankanin su wanda idon ɗan adam baya gani. In ka zo ga ruwan suna tafiya haka, in ka turo ruwan da hannunka zai zo kamar ya shiga nan, amma a hankali sai ya koma can. In ka turo wannan shi ma a hankali sai ya koma can. Babu wata alama, ba katanga bace, ba wani shamaki ba ne. Allah ne ta'ala ya sanya wannan ya tsaya a nan, wannan ya tsaya a nan, amma tsakaninsu akwai shamakin da ido baya gani. Waje ala bainal bahrain hajiza. Sai Allah ta'ala ya ce a ilahun ma Allah, ai a ilahun ma Allah fa ala hada. Akwai wani abun bauta tare da Allah wanda shi ma ya irin wannan? Babu. Sai Allah ta'ala ce bal aktharuhum la ya'lamun. Allah ta'ala ce ƙyale su, mafi yawancin su ba san girman Allah ba. Domin duk wanda ya san girman Allah ba zai yi wa Allah shirka ba. Wannan duka aikin Allah ne. Su wanda ba su halicci kowa ba. Duk wanda zaka ce ko ma waye shi, wallahi ko masu bautar mala'iku, duk wanda ya bauta wa mala'ika ko ya bauta wa wanda daga cikin aljanu ko wanda daga cikin annabawa, in dai ba Allah ba ne ka bauta wa, kai shirka. Domin bauta haƙƙin alkhaliqu ne, shine Allah. Allah ta'ala ce afaman yakhluqu kaman la yakhluqu. Yanzu wanda yake halitta ya zama daidai da wanda baya halitta? Ai ba dai suke ba. Duk wanda baya halitta shi ma halitta shi aka. To waye halitta shi ne Allah. Bismillah.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah. Allah ta'ala ce amman yujibul mudarra iza da'a. Wa yake amsa kiran wanda ya shiga halin kunci da damuwa da tsanani? Wa yake amsa mishi? Wa yakshifu su'a, wa ke yayi damuwa? Wa yaj'alukum khulafa al-ardi, wa ne ya sanya ku zamanto khalifofi a bisan doron ƙasa? Bayan kakanni sun tafi, iyaye su rayu, sai ƴaƴansu su ma ƴaƴansu rayu bayan tafiyarsu, shine khulafa al-ard. A ilahu ma Allah, akwai wani abun bauta tare da Allah wanda yake yin irin wannan aikin? Babu. Allah ta'ala ce kalilan ma tazakkaruna, sai dai ku mutane kaɗan daga cikin ku ne masu wa'azantuwa, inji Allah. Babu mai yaye kunci idan an shiga sai Allah. Babu mai yaye damuwa idan an shiga sai Allah. Duk kuncin da ka shiga, duk matsalar da ka shiga, abin da ake so ka yarda Allah yana iyawa kuma yayi ma wasu, kai ma zai maka. Kawai daga hannu ka roki Allah. Amman yujibul mutarra iza da'a wa yakshifu su, waye yake yaye ma al-mutar? Wasu malamai suka ce al-mutar wanda ya shiga kunci da damuwa. Wasu suka ce al-mutar allazi asabahu dur, wanda rashin lafiya ta same shi, da wanda ya shiga halin matsala, da wanda ya shiga halin rashin lafiya, wallahi ba wanda isa ba mara lafiya lafiya sai Allah. Ka iya bashi magani, ka iya mai operation, ka iya mai allura, ka iya mai kaza, amma a warke aikin Allah ne, aikin kai magani, amma waraka ta Allah ce. Galiban shi yasa za ka samu likitoci musulmi.
Idan suka zo suka rubuta ma magani, suka ce ka sayo wannan magani, a nan da wuya a same shi, in ka sha shi insha Allah za ka warke. Kai tsaye abin da suka yi ba. Domin sun sha ganin su rubuta ma wancan ya sha ya warke, su rubuta ma wannan ya sha bai warke ba. Ai ba wanda yake da tabbat, su sun gani maganin iri ɗaya ne, ciwo iri ɗaya, wannan ya warke, wannan bai warke ba. Wa ya warkar da wannan shine Allah, wane ne ko bai kaddari wancan ya warke ba shine Allah. Amman yujibul mutarra idza da. Dukkanin su wa'annan, ko ma mu ɗauki al-mutar allazi asabahu dur, wanda rashin lafiya ta same shi, ba mai warkar da shi sai Allah. Annabi Ibrahim da ya zo yana yabon Allah, zai yi addu'a ta ƙarshe, sai ya ce wa idza maritu fa huwa yashfi. In na yi rashin lafiya, Allah shi ke bani lafiya. Annabi Ayyub alayhi salam rashin lafiya yi shekara ɗaya bayan ɗaya, shekara 18. Kai ba rashin lafiya ka ya ƙare ba, duke sai da ta ƙare, ba na aka ƙare ba, ƴaƴan shi gabaki iskar su, matan shi suka rasu, mace ɗaya Allah ya bar mishi, abokanan shi kowa ya ƙi shi, sai aboki biyu kawai. Ana samun abokanai masu amana wanda wallahi duk halin da za ka shiga suna tare da kai. To irin wannan su ne suke ceto har a kiyama. Da Allah ya ce wala sadiqin hamim, da yan wuta suke cewa ba mu da wani aboki hamim mai son mu wanda zai iya amfana mu. Sun ga wasu ne abokanansu sun amfane su, su kuma ba su da irin wannan abokanan barantana su amfane su. Allah ce al-akhillau, ai ba al-ikhwa ya ce, al-akhilla, abokanai nagari masu tsoron Allah, wanda son Allah da ƙauna, amana ta gaskiya ta hada, suna amfani a nan duniya, kuma a gobe kiyama sun yi amfani. Annabi Ayyub alayhi salam ya rasa dukiya, ya rasa lafiya, ya rasa ƴaƴa, ya rasa abokanai, ya rasa mata, matar shi ɗaya kawai ta rage. Duk wannan abun ya rasa, amma kusa abin da yake da sauƙi shine bai rasa siƙa da Allah, yaƙinin shi da Allah, dogaran shi da Allah, imanin shi da Allah, bai rasa wannan ba. Sai wani abun ya zama tarihi gaba ki. Kuma da ƙarshe Allah ya bi shi. Shekara 18 ba lafiya, 18 jama'a, kuma ba daina mishi wahayi ba fa, ana wahayi, amma a yi mai wahayi ga magani, a yi mai wahayi sha ka za ka rage, ika za ka samu lafiya, ba a yi ba. Wani abu sai Allah. Shi yasa sai kaga kana sallah, kana azumi, kai nafila, kai kaza, kai kaza, gari ya aka yi haka aka yi. Me ke faruwa ne haka yake faruwa, kawai haƙuri za ka yi. Muna cikin wani hali, Allah ya ba wahalar da ba ta kare ba, kuma ba mamaki Allah yana so baka matsayin da ibada ka ba ta kai ka, sai Allah ta'ala ya jarrabe ka, in kai haƙuri sai kai ka saboda hakurinka. Inda a ce duk abin da mutum yake so shi za ake bari shi, kai kanka ka isa ka zama alkali cewa ba duk abin da mutum yake so ya ake bari shi ba. Baka taba ganin yaro ya nemi kaskon turaren wuta ba? A yana da ko bai da wuta a ciki, ƙyale shi ake koko sai a hana shi har ya rinka kuka ya ba a bashi ba, kai ba a bar shi ba, kai ka san matsalar da yake ciki. In ya taba, Allah ya fi tausayin ka sama da tausayin da kake ba ɗanka. Haka annabi ya ce. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya ce wallahi law khayyaruni bayyana an yuhasibani rabbi aw tuhasibuni ummi, ya ce la ikhtartu an yuhasibani rabbi. A zo hilin kiyama a ce bawa mun baka zaɓi, Allah ya ma hisabi ko mahaifiyarka ta ma hisabi. Akwai mai tausayi sama da uwa? Yace wallahi law khayyaruni, da a ce mala'iku za su bani zaɓi a hilin kiyama, Allah ya ma hisabi ko mahaifiyarka, ya ce la ikhtartu an yuhasibani rabbi, ya ce zan zaɓi Allah ya ma hisabi domin ya fi tausayi na sama da ita. Annabi Ayyub alayhi salam ya daga cikin mutar, daga ƙarshe ya haƙuri da duk halin da ke ciki, sai da ya kai mutum biyun nan, shedan ya zo ya sa musu wani tunani. Ɗayan ya ce ma ɗayan, ya ce wai anya kuwa annabin Allah ba laifi ya ba Allah ba, shekara 18 kaga bai tabbatar ba, anya yake shakku ko ba shakku ba, an samu shakku. To kar yaƙinin nasu su ma ya tabbata. Sai ya ce anni masani ya shaytanu bi nisbin wa asa, ya Allah shedan ya jarrabe ni, ya shafe ni da wahala da kuma azaba. Bai danganta wa Allah wannan abu. Ya ce ya Allah ba ni lafiya. Abinda zai baka mamaki a iya tunaninka, a kawo wani magani daga sama ko a turo wani mala'ika ya zo mai wata operation ta musamman, a'a ba wannan ba.
Matar shi ɗaya ta rage. Idan zai tafi wajen gari domin ya je biya bukatun, sai ta raka shi, sai ta koma gefe. In ya gama biyan bukatun shi ya zo inda take, sai ta kama hannun shi a zo gari. Ran nan bawan Allah ya tafi, ya tafi, sai Allah ya mai wahayi. Allah ya ce urkud bi rijlika, bigi ƙasa da kafarka. Arrakdu shine yanda doki yake bugun ƙasa. In ka dubi sabon doki zaka ga ai ya dan huda ƙasa haka, shine arrakd. Anya mai ƙarfi ma mutum lafiyayye yana iya bugun ƙasa da wannan. Amma me ake nufi? Kamar yanda mu za mu huda ƙasa, in ji Allah. Ai abu da dama za ka yi, kai yi ne kai, amma me yin abin da hakika Allah ne. Yaƙi aka zo yaƙi, bala'i ya kai bala'i, Allah ce ɗoki ƙasa a hannunka, watsa, zai shiga cikin idanunsu. Yanzu ƙasa ɗaya ta shiga idanun kowa cikin makiya, Allah ce watsa, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah. Ɗoki ka watsa kawai, ba kai ba ne zaka sa a cikin idanunsu, walakin Allah rama, aikin Allah ne, Allah ne zai sa a cikin idanunsu. To shi ma aka ce mai urkud bi rijlik, ɗoki kafa ka bigi ƙasa, mara lafiya bigi ƙasa, kafin shi zata yana ɗaga kafa shi ya buga, sai ga ruwa ya zo. Allah ya ce haza muktasalun baridun wa sharab, wannan abun sha ne da kuma abun wanka, ɗoki ka sha. Yana ɗoka da hannun shi ya sha ruwan nan, duk cutar da take cikin shi ta mutu. Sannan aka ce ɗoki kai wanka, yayi wanka kai tsaye, duk wani ƙurji da wani tabo sai da warke. Sannan ya dawo. Abinda zai baka mamaki, duk wanda ya jima baya da lafiya ko ya warke, a hankali a hankali a hankali yake yin kiba ko sai ga dace wani ya fara murmurewa. To shi wallahi a ran nan ya warke, a ran nan tabon jiki ya bar shi ya bari, a ran nan ya murmure. Daga ya jima, lokacin da ya saba doka ya ɗora lokaci akai, yana ƙarewa ya zo, yana zuwa wurin ta kalle shi, ta ce bawan Allah, baka ga wannan bawan Allah nan da Allah ya jarraba mu? Sai murmushi. Sai ta ce kash, duniya ana kama, a lokacin da yake da lafiya ban taba ganin mai kama da shi ba irin kai. Sai ce ni menene surar da take kwakwalwarta, image inda ta gani na shekara 18 da suka wuce baya. Allah ta'ala ya bashi lafiya, ya bashi ɗaya, ya bashi dukiya, ya bashi jikoki. Allah ya ce wa habna lahu ahlahu wa mislahu ma'ahu, sai ya ce rahmatan minna wa dhikra li ulil albab wa khudh bi yadika disan fadrib bihi wa la tanas inna wajadnahu sabiran. Allah ya ce ni'mal abdu innahu awwab. Allah ya ce mun jarabe shi amma mun same shi mai haƙuri. Ni'mal abdu, ma da da bawa irin wannan, innahu awwab, mai yau mai da al'amarin shi ne zuwa ga Allah. Duk abin da ya rasa sai Allah ya bashi, kuma Allah ya bashi matsayin da bai ba kowa ba. Inna wajadnahu sabiran. Allah ya bi mutum ya ce wane yana da haƙuri. Waye ya dubi haƙurinka? Allah. Yabo daga wa? Daga Allah. Me ya dace sama da wannan? In ba kuma manta mun karanta ya kissar wani sahabi da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ya ce wane zo ina neman ka. Da ya zo ya ce Allah ya ce ka karanta mini Alqur'ani. Sai fashe da kuka ya ce Allahu sammani, Allah ya kama sunana a wurinka ya ma'aiki Allah da kanshi ya kama sunana. Yace Allah ne ya kama sunana. Iya matsayi da daraja an wuce wannan. Kuma Allah ne ya ce wane zo ya karanta wa manzon Allah Alqur'ani, ai matsayi ya wuce. To in ma mutar ne, amman yujibul mutarra, wa ke yin wannan sai Allah. Ga misalin Annabi Ayyub wanda kuma ya shiga cikin damuwa. Imaduddin Ibn Kasir yana kawo kissar wani bawan Allah cikin magabata da wani abun mamaki ya same shi kalkashin wannan aya. Ya karanta suratul Naml, ya haddace amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahu ma Allah. Yana tafiya bulago, yana kan raƙumin shi, sai wani gan shi ya tseda shi, ya ce ban Allah taimakan ni, bulaguro nake na gaji, kaza da kaza, mai magiya. Ya ɗauke shi suna tafiya, sai da suka shiga cikin wani rukukin itace, sai ce tsaya zan kama ruwa. Sai ƙoƙarin dakatar da wannan dabbar, yana sauka sai ture shi, ya zare takobi shi, ya ce zan kashe ka. Ya ce ni ne na rage ma hanya ma. Ya ce ba wannan zancen. Ya ce ɗauki wannan dabbar da duk abin da yake kanta ka bar ni da rai. Ya ce ba wannan zancen, ni kawai kai nike nufi. Ya yi magiya yayye da shi, ya ce ba zai yi ba, duk abin da kake so ka roƙa banda in ƙyale ka, shine ba zan ƙyale.
Raƙuminka in ka ce in kai shi wani wuri zai iya kai shi, amma in barka da rai wannan ba wannan zance. Ya wani muhimmanci ai rai ne. Yayyai da shi ya ce to ina neman alfarma ɗaya. Yace nemi duk alfarma da kake so amma banda in ƙyale ka. Yace a ba ita bace. Yace ina so ka bani damar in yi sallah raka'a biyu. Yace ko 10 za ka yi. Bai san matsalar ba, ya tada matsalar daga nan ne zai kai ta al'arshi. Matsalar ta tashi daga nan inda su. Bawan Allah nan yayi taimama, yayi sallah raka'a. Idan ya karanta Fatiha, dukkanin abin da ya sani mantawa yake in banda amman yujibul mutarra iza da'a. Da ya je sujada ce ya ce ya man yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allahumma kshif ma bi. Ya Allah yaye mini damuwar da nake ciki. Ga mutum akan ka da takobi. Allahu musta'an. Abin da yake gai kenan. Ya kare raka'a biyu yana tahiya, kafin ya sallame kawai sai ya ji wani abu ƙara, yana firgita ya tsamani ko mutumin ne zai kame hari. Yana dubawa sai ga wani mutum ne akan doki, shi kuma wancan mai takobin ga kanshi a ƙasa. Wani ya sare kan wannan, kanshi a ƙasa, shi ya faɗi, shi kuma wancan da bisan doki da takobi. Ya tashi yana cewa an kasta ni, ka ceci rayuwata, waye kai? Sai ce ana rasulu man yujibul mutarra iza da'a. Ba ka kira ka ce ina mai yayi damuwa ba, mai wanda ya shiga cikin kunci. Yace ni dan sako ne daga wanda yake jin kira ko kukan wanda ya shiga damuwa. Ka shiga damuwa ka kira Allah, Allah ya turo ni an yayi damuwa. Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. A ilahu ma Allah. Akwai wani mai yin irin wannan ba Allah? Duk halin da ka shiga, kaka yanke ƙauna daga Allah. Farin jaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin haka ta faruwa da shi. Sun dawo daga wani yaki sai barci rana ya kama su a wani wuri. Sahabin ya ce sai muka dubi inuwa da tafi kowace itace da tafi kowace inuwa, sai muka ce hadhihi li rasulillah. Wannan manzo Allah zai huta, a nan manzo Allah zai barci. Yace muka sashi a wannan wurin, mu ko muka je muka nemi ita inuwa daban-daban muka je muka kwanta. An gaji sai barci ya ɗauke su gabaki ɗaya. Wani mutum mushriki ne mai bautar gumaka ya keto cikin sahabbai a hankali, yana zuwa isko manzo Allah sai ya zo ya zare takobin manzo Allah saboda rishin mutunci, sai ya sa kafa shi ya harbi kafar manzo Allah. Annabi farka yana ganin shi, ga annabi a kwance, ga shi a tsaye, kuma takobin annabi a hannun shi, kuma ya zare takobi. Sai ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam man yamna'uka minni, wai sai kare? Ya tambaya annabi, ba tambaya yi ba. Annabi sai ce Allah, Allah zai kare. Yana faɗin wannan kalma kawai sai mutumin ne ya tsorata, takobin ta faɗi. Annabi ya tashi ya ɗauki takobin shi, yana ɗaukar takobin ga tana a zare. Sahabbai wannan kalma Allah da ya faɗa ita ta farkar da su. Suna zuwa suka isko ga wani mutum a zaune, ga annabi sallallahu alaihi wasallam da takobi. Saboda takobin ya faɗi yana roƙon annabi yake. Sai annabi ya tambaye shi ya ce wa anta man yamna'uka min, kai kuma wa zai kare ka? Da yake bai san Allah ba, shi ma ba zai ce Allah ba tunda bai san Allah ba. Wa zai kare ka? Sai ce kun khaira akhizi, ka zama fiyayyen mai dokan fansa. Lalle ban kyauta ba, amma ka gyara mu, ka gyara mu. Shine kun khaira akhiz. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana rasulullah, ni manzo Allah ne. Atashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Ka shaida babu abu bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzo Allah ne. Yace la ashhadu, ban shaida. Yace lakinni uahiduka, sai dai na ma alƙawari, Allah uqatiluka wala akuna ma qaumin yuqatiluna. Na ma alƙawarin ni ba zan ƙara yaƙa ka ba, kuma ba zan zama tare da mutanen da za su yaƙe ka ba ko da da shawara ne. Sahabbai suka ce ya rasulullah, tunda haka ya faru ai hari ne kawo daga cikin ƙyale shi, khallu sabilahu, ku ƙyale shi. Kaga ina masu cewa musulunci yana tilasta mutane dole sai sun shiga cikin shi, ba wannan zance. Ai wannan ne aka samu damar da za a tilasta ya musulunta. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka musulunta ko in kashe ka. Annabi ya wannan ba. Tambaya mai, ka yarda da Allah, ka yarda ni manzo Allah ne? Yace ban yarda ba. Annabi ya ce ka. Shi yasa da ya je wurin dangi shi ya ce ji'tukum min indi khairin nas. Jama'a na zo muku daga wurin wanda yafi kowa, mutumin da yafi kowa alheri. Yace damar da ya samu a kaina, da ni na samu irin wannan damar, ya ce da ba zan ƙyale shi ba. Amma ya ku za mu tashi.
Bismillah.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Wannan aya akan ta za mu tsaya, sai dai mu amsa tambayoyi saboda lokaci ya tafi. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ba mu lada, abinda muka kuskure Allah mu saki ya fi mu. Alaikum salam. Na'am. Na'am. Mutum ne aka daura mishi aure da mata amma ba su tare ba, sai shi ya rasu. Za ta yi ta kaba kuma za ta ci gado? Haka ne, za ta yi ta kaba kuma za ta ci gado. Bismillah. Buniya. To bari wannan su kayan ka duba su. Bismillah. Wannan. Idan ya mata laifi kuma shi yake gaya mahaifiyar shi. Aha. Eh. Kun ji tambayar? Mutum ne yake ma matar shi laifi, ita kuma sai ta je ta gaya ma Mamman shi cewa shi mijin ya mata laifi kaza. Sakamakon haka shi kuma sai ya hana ta zuwa gida. Ya yi laifi? Bari mu tambaye shi. Kai ne kama mutum laifi sai ka hana shi zuwa komisariya. Me yake nunawa? Ai masu magana suka ce bari jin tsoron kira, ka ji tsoron mi? Laifi. Bai halatta ya hana ta zuwa wurin mahaifiyar shi. Kuma in ya ce kar ta je, dan ta je a wannan wurin bai zama laifi ba, ta saba ma Allah ba. Domin ai ta gyara ma da take gaya ma mahaifiyarka ba mahaifiyarta ba. Haka ne? Gidanku ne ta kai ƙaranka, ba ta kai ƙaran gidansu ba. In ta kai gidansu sai a riƙa cewa ana wulaƙanta ta ko ana musguna mata. Amma ta gaya ma wanda yake ya kamata yi ma faɗa, kuma a dama yana ma. Kuma duk shekarunka har yanzu zaka tana yaran na ba kwa jin magana, kai kuma kana da 50 da wani abu. Haka ne, kuma yaron ne tunda ita ta ake ka. Da haka bai halatta kai wannan ba. Abin da ya kamata mataki a nan shine ka daina yi ma matar taka laifi. Kuma ko da ka daina yi mata, bartata ta yi wani wuri gidan domin ta je da sunan ziyara. Ai sada zumunci. Ziyartar sirikinka ko sarakuwarka yana daga cikin zumunci. Wallahu a'lam. Bismillah. Ku bari ya ida sani ba ji ƙarshen tambayar ba. Bismillah. Wai mutum ne suka yi rigima da shi da matar shi uwar gida. Ya fita gida sai ya kira waya domin ya ce mata ya sake ta, sai amarya ta ɗauka. Bai tantance ba sai ya ce ya sake ta. Haka ne? Waye ya saku? Uwar gida ce ta saku idan ta samu labari. Wannan da ya ce mata ya sake ta, ai ba ita saki ba, innamal a'malu binniyat. Ya yi niyyar sakin amarya ko uwar gida? Uwar gida. Amarya ta ɗauka. Dan cewa ya sake ta ya tabbata cewa idan ta ji da kunnen ta ba ita bace. Yanzu mutum ya rubuta takarda ya ce ya saki matar shi. Ya jefa a ɗakin uwar gida, bata gani ba sai iska ta kaɗo. Sai amarya ta ɗauka a ƙofar ɗakin ta karanta. Wace waye saku? Ha? Uwar gida in ta samu labari. Ku rinka ƙara wannan. Sai in ta samu labari. A wannan magana cewa in ya tabbata uwar gida yake so saki, sai amarya ta ɗauka.
Ya ce mata kawai ya sake ta, uwar gida ya saki domin wanda yake niyyar ya saki shi. Annabi ta innamal a'malu binniyat. Amma amarya bai niyyar sakin ta ba, ba ta saku ba. Kenan amarya uwar gidan ita ce za a gaya ma cewa sai amarya ta ce da karambani na na ɗauko miki saki. Eh, shine magana ba. Amma kuma kusa wani abu ɗaya, abu yana iya faruwa. Akwai mutumin da waya ya saya ya ajiye a gidan, yake sanya forfait na wata ko na sati ko na wani abu, ko amarya ce ko uwar gida za ta tashi da wannan lamba ake kiran shi. Kenan lamba ba ta kowa bace, ta gidan shi. Ina ba zan fahimta. Ita amarya yana nufin uwar gida za ta ɗauka, amarya ta ɗauka ya ce ya sake ta, wanda ya niyyar saki ita ta saku. Mu ɗauki wannan matsayin ƙa'ida. A kenan in haka ne, idan mutum ya tare ka da makami ya ce saki matarka, in ka sake ta ta saku? Ba ta saku ba. To wannan shine gaskiyar magana. Bismillah. Eh, kun ji tambayar ta? Ta yi ma wani alkawari har ta ce ya kawo kaya gidansu. Da ƙarshe iyayenta suka yi ƙoƙarin haɗa ta da ɗan uwanta, bi ma'ana wanda suke da dangantaka ta jini. Dan saboda ta gyara ma iyayenta sai ta auri wanda iyayen suke so, ba wancan na fari ba. Wancan kuma ya shiga wani yanayi. Akwai kafara kanta, babu kafara kanta? Ta yi ma Allah laifi, ba ta yi laifi ba. Tana da lada a wurin Allah da ta yi biyayya ga iyayenta. Ina ba za mu fahimta. Wannan cewa alƙawarin za ta aure shi, ba an ɗaura aure ba ne ta ce ta fasa, ba a yi ba ne. Shi kuma wancan ya maida al'amarin shi ga Allah. Damuwar cewa wance kaza, kai tunanin cewa in ta rasu ya za ka yi. Akwai mai cewa in ba wance ba ni ba zai yi aure ba. Tana gidanka ma in ta rasu za ka aure. Lalle akwai damuwa, mutum zai ji ba daɗi. Mutum zai ji ba daɗi. To amma tun daga abin da ta yi biyayya da ta yi ga iyayenta, kai ma kamata yi ka haƙura kuma ka ce Allah baka wanda ya fi ta. Shine kawai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya da cikin Allah ka ba su lafiya, idan rasu mu ta zo sa mu cika da imani. Ya Allah, kamar yadda ka tara mu a nan, ka yafe mana zunubanmu, ka tara mu gidan aljanna. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.